Addinin Musulunci ba shi ya kawo bauta a duniya ba. Addinin Musulunci ya zo ya samu duniya akwai bauta, ana azabtar da bayi, ana wulaƙanta su. Matakin farko sai Musulunci ya ce a kyautata musu, a mutunta su. Ba a samu wannan a cikin duniyar kafin zuwan addinin Musulunci ba. A duniyar da Musulunci ya zo ya samu, ana wulaƙanta bayi, ana ƙasƙantar da su, ba a ma ɗauke su a matsayin mutane ba. Kawai an ɗauke su commodities ne, kayan aiki ne. Ka je ka binciki malaman tarihi dangane da tarihin kafuwar ƙasar America. Me yasa ƙasar America a jikin tutarta akwai ja? Me yasa akwai shuɗi? Menene fassara wannan shuɗi? Sun fassara wannan shuɗi da cewa yana wakiltar ruwan Atlanta ne, kogin Atlanta, wato Atlantic Ocean. Ja ɗin fa yana wakiltar jinin bayi ne da ake ɗiban bayi guda 10,000 a ratsa da su wannan kogi na Atlanta, amma 1,000 ne wani lokacin ko 700 ko 300 za su kai da rai. Sauran duk wanda aka gabe da lafiya zai zama matsala, sai a jefa shi cikin tekun. Duk wanda ya mutu sai a watsa. An tafi da bayi 10,000 daga Afirka, an ratsa kogin Atlanta da su 10,000, amma guda 700 za su kai. Waɗannan 700 in aka je sai an tabbatar da sun yi aikin da za su fitar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To shine lokacin da aka zo za a kafa ƙasar, sai aka ce to a jikin tutar ƙasar a fitar da blue, sannan sai a ratsa ja a jiki. Wai yana nuna jinin baƙaƙen fata wanda ya zuba a cikin tekun Atlanta. Blue ɗin yana wakiltar ruwa ne, jan kuma yana wakiltar jininsu. Ku duba irin wannan. Musulunci da ya zo ya 'yanta bayi, ya fitar da su daga ƙangin bauta. Sannan a Musulunci ba a zuwa a kama ɗa haka siddan a mai da shi bayi. Turawa da suka shigo wannan yanki namu na Afirka da makamantansu, sai suka yi ta ainihin sanya sarakuna na gargajiya suna ɗiban musu mutanen da suke 'ya'ya ne, ana tursasa su, ana saka su a cikin ƙangin bauta. Nan kurkusa, idan ɗan firamare ne ma kai, ka je ka karanta The Nigerian History of the Jaja of Opobo. The Nigerian History of the Jaja of Opobo. Za ka ga ɗa ne aka tirsasa shi aka mai da shi bawa, amma saboda wata jarumta da ya kuma daga ƙarshe ya zo ya kwaci 'yancin kanshi, har ya zo ya zama, alhamdulillah, ya zama ɗaya daga cikin sarakuna. Yau garin yana ƙasar Rivers. Alhamdulillah, na daga cikin wasu da suka musulunta a hannunmu a wata shekara a ƙasar Rivers, har da jikokin Jaja of Opobo, 'yan wannan gari ɗin. Abin da nake so in ce a nan shine, waɗannan da yau suke cewa 'yancin ɗan adam, ba su 'yanta ɗan adam ba, sun wulaƙanta ɗan adam ne. Waɗannan da ke cewa Musulunci ya danne wa ɗan adam 'yanci, ya danne 'yancin mata, Musulunci sai da ya zo ne sannan mata suka numfasa. Ba a yadda mace ma was a human being ba sai da Musulunci ya zo. Bayi ba a yadda they were human ba sai da Musulunci ya zo. Musulunci shine ya kawo 'yanta bayi, ba Wilberforce ba. Don haka ku je ku samu Abubakar Zaria ya sake review waƙa shi cewa da Wilberforce zai dawo yau kaza kaza. Ba Wilberforce ne ya kawo 'yanta bayi ba, na'am, amma a cikin duniyar Turawa a nan kurkusa da bata wuce shekara 100 da wani abu ba, an samu wani Bature Wilberforce ya tashi ya yi ƙwazo wajen a hana bauta. Amma Musulunci shine addinin da ya samu ana azabtar da bayi, yana ta 'yantarwa, yana ta kwaɗaitarwa a 'yantar da su, yana cewa a mutunta su, a karantar da su, a ciyar da su abin da suke ci. 1400 years ago, 1200 years kafin a samu wani mutum mai suna Wilberforce. Jama'a, mun gane? Saboda haka Musulmi, ku je ku karanta tarihin Musulunci, sannan ku karanta tarihin duk wata al'umma, za ku iya gane values, darajojin da kuke da su akan kowa. Amma an samu dokin mai baki shi ya fi gudu. They use media to promote themselves. Ko kun fahimta? Suna amfani da rubuce-rubuce da kafafen yatsa labarai da sauransu su nuna su ne suka fara kaza, su suka fara kaza, su ne suka fara kaza.
Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka ba Musulunci ya kawo bauta ba, amma Musulunci shi ya 'yanta bayi. Ko kun fahimta, jama'a?